Alhaji Hussaini Gariko kenan, wanda ba bako ba ne masu kallon irin wannan zantawa da muke yi da shi, kuma shahararren ɗan siyasa ne musamman ma arewa maso yamma daga jihar Jigawa. Alhaji Hussaini Gariko, kace kana da magana kan canjin kuɗi da ake so a yi, me kake son faɗa ne?
To, bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai rahama mai jin ƙai. Abin da nake so na faɗa, wannan canjin kuɗi da aka ce za a yi, wato ni a gani na gani nake kamar wani tsari ne na shiri na yi wa 'yan adawar siyasa zagon ƙasa, saboda a ce za a shiga zaɓe kada 'yan adawa su fito da kuɗi, don saboda a yi keeping ɗin kuɗinsu, lokaci ya ƙure a ce ba su da yadda za su fito da kuɗin da za su yi kamfen ko kuma kuɗin da za su biya motocin da za su ɗauka shiga.
Amma Alhaji Hussaini, ai ba ƙwace kuɗin za a yi ba, cewa aka yi za a canza kuɗi, kuma kowa ai kuɗinsa ne.
To, abin da muke tunani shine ana zargin wataƙila ga zato akwai magana kuɗin almundahana wanda gamar gwamnatin take zato na 'yan adawa. Kuma abin da nake so na faɗa shine, ni a ganina babu ma, in ma akwai maganar kuɗin almundahanan, bai wuce kuɗin da na mutanen APC da suka yi mulki a yanzu ba. Dalili, saboda tun da aka yi Najeriya ba a taɓa samun gurin da aka yi minista shekara 8 yana mulki akan gado ba sai jam'iyyar APC. To kaga idan da akwai tunani da akwai hange, to da mutanen APC abin da za su yi ƙoƙari su binciki ministocinsu tukunna, domin su ce ba su yi wa jama'ar ƙasa aiki ba, ba su yi musu yadda ya kamata ba. Wannan shine abin da za su yi su burge mutanen Najeriya, su burge talakawan Najeriya, amma ba maganar canji ba. Domin canjin nan nake kallo, in dai aka ɗauke shi a ƙurarren lokaci, to abin da talaucin da yake ƙaruwa a Najeriya sai ya sake ƙaruwa.
Alhaji Hussaini, zargin da ke cewa 'yan siyasar adawa za a sa su rasa kuɗi ne ko a hannunsu.
Yes.
Ta yaya haka zai faru?
Yadda zai faru, ai sun ce limit ɗinka miliyan 10 za ka kai banki. Limit ɗinka kenan. Idan ya wuce miliyan 10 sai an tambaye ka ya kai ka samu. To kaga in haka ne, kaga wannan abubuwan akwai sama da faɗi. Kuma za a yi wannan ɗin, amma 'yan adawa za a yi wa, domin su 'yan gwamnati sun riga sun yi backing ɗin kuɗinsu. Dole za su haɗa kai da gwamnan banki, tunda shi gwamnan banki nasu ne, sai abin da suke so za a ɓoye musu nasu kuɗin, a tabbatar da zama nasu janu, sauran 'yan adawa kuma a ta binciken su yadda ya aka yi aka same su. Wannan shine abin da muke tsoro, kuma shine abin da muke zargin watakila haka ya iya faruwa.
Wato Alhaji Hussaini, wannan ba shine karo na farko ba. Dama a tsarin kuɗi duk bayan shekara 7 ake so a sauya fasalin kuɗin. Zamanin shugaban Muhammadu Buhari lokacin yana soja ai an yi canji. Ai wancan karon ba maganar siyasa ba ne. Maganar watakila lokacin akwai mutanen da suka tara kuɗi waɗanda ba ma haka ba ne, canji kawai aka yi ina jin don dai a sauya kuɗin Najeriya.
To ai kaga kenan tunda a wancan ɗin an yi an karya mutane, kuma yanzu ma za a sake karya mutane. Kaga kenan an kwata. Canjin da aka yi ɗin tun daga lokacin da naira aka canja naira tana fan, tun daga wannan lokacin ba a sake canji ba sai da Buhari ya zo. Kuma yanzu ma da ya zo ya ce za a sake canji. Shin wai ta talakawa abin da za a kyautata talakawa ake ne ko canjin kuɗi ake yi? Yanzu abin da yake damun talaka a ƙasar nan, Nasiru, ba su da abinci talakawa. Duk sai ya ce talakawa ba su da yunwa, amma ban sani ba, ba mu san irin talakawan da yake faɗa ba. Talakawan da yake faɗa ko irin ministocinsa wanda ya naɗa su ne yake ganin ba su da yunwa. Amma talaka na ƙasa gira su rus, tun da suke ba su taɓa shiga cikin halin haƙura irin wannan gwamnatin ba tun da suke. Dalili na anan shine, yanzu nasu tun da muka rayu, ka taɓa jin tun da APC ta kafa gwamnati ka taɓa ga an kai kaya kasuwa yau ka je ka sayi abu ₦10, gobe ka sayi ₦9? Kana sayan sa ₦10 yau, gobe in ka je ₦15 za ka sayi shi ko 20. Abun kunya, abun takaici. Shugaban ƙasa ya ce jama'a a koma gona. Aka yi ca aka tafi gona. Da aka yi ca aka tafi gona, manya-manyan jejina aka ɗebi 'yan jari hujja aka ba su suka ƙwace a hannun talakawa. Lokacin da aka yi wannan abin da ake sai da buhun taki yuriya fari kar 7,500, kamfa 5,500. Yanzu ana sayan yuriya fari ka 30,000 da wani abu. Sannan a wannan lokacin da ana sayan litar mayi, ana sayan ta Murtala 4, shine naira 80. Yanzu an zo ana sayan mai a ƙauye, yanzu ƙauyen ƙauye abin da za ka sayi lita naira 400. In ka sayi naira 400 kuma bayan wannan ɗin kuma ana cewa a sake komawa a sake ƙara kuɗin mai daga gwamnati ya koma naira 400. Idan ya je black market nawa za a sai da shi? Sai a je naira 600. So kaga wannan abin da yake faruwa ke wannan gwamnatin ba tare take da talaka ba. Wannan gwamnatin ba ta tare da talaka kwata-kwata.
To amma Alhaji Hussaini, ta ina aka samu matsala tun da da can irin ku 'yan gwagwarmaya kuna mara baya cewa canji za a samu ai?
To ai zato muka yi. Kuma shi dama zato takarkarin zunufi ne ko da ya kasance gaskiya. Saboda haka a zato muke na alheri, muna zaton alheri, sai muka kuma alherin bai faru ba, bai samu ba. Yanzu ɗan da nahina muke yi. Me yasa ma muka yi a bayan? Me yasa muka yi wannan kuskuren? Kuma Allah muka yi wa shishigi, muka zo muka ce ai Buhari ne zai iya gyara ƙasar nan. Ba ma cewa Allah shi ne zai gyara ƙasar, muke ce Buhari. Kuma Allah ya kawo wannan akasi. Kuma da ya kawo akasi din, duk waɗanda suke tare da Buhari babu wanda yake buƙatar Buhari ya yi wani abu ya zama na kirki. Kuma babu wanda yake da buƙatar wanda yake ƙaunar talaka ya ji daɗi. Kowa mai son a azabtar da talaka ne. To irin wannan yanayin yanzu da muka shiga, dole mu nemi canji, dole mu nemi talaka. Ni abin da yake ban mamaki ma, wallahi Nasiru, in na talaka yanzu yana magana wa APC sai in ji kamar na ɗau bindiga a harbe shi. Ai mu muka sha wahalar APC din.
Ai haƙuri ya ji.
Dalili saboda ya za ka yi ka zaɓi mutum ya shekara 8, a shekara 8 ɗin nan a kullum masifa ake ɗora maka a ƙasa. Kullum masifa ake ɗora maka, kullum ƙara maka kuɗi ake yi, kullum abu hawa ake yi. ‘Yan jari hujja sun yi kaka gida, kuma ba zai iya cewa ta tafar a sauke ba. Tun da ake wannan masifar ban taɓa jin Buhari ya fito ya ce abin da ake wa talakawa wannan ba daidai ba ne a gyara, ko ya yi wa masu yin tsawa, ko a sa faranshi control wanda jama'a za su samu sauƙi, babu.
Amma Haji Hussaini, baka sha jin yana cewa shi ba zai ci amana ba kuma ba zai bari ya ga ana cin amana ya ƙyale ba?
A to ni gani nake yanzu ya ƙyale. Ban san dalilin da yasa ya ƙyale din ba. Yanzu dai ni a gani na ya ƙyale an ci amana. Ba ma amanarsa shi kaɗai aka ci ba ai, ba amanarsa ba, amanar talaka wannan aka ci. Da taro da kwabo hake ta jefawa ake ihu. Nasiru, ka ga mace ta aihu tana da jinin aihuwa a jikinta ta tafi ta jefa ƙuri'a ta dawo. Amma abin da jama'ar ƙasar nan suka samu kansu kenan. Kuma yanzu an ce a je a kawo mana Bola Tinubu ya zo ya mana takarar shugaban ƙasa. Ai ko ina ganin in mafaɗin magana wawa ne, majiyinta kuma bai kyautu ya zama wawa ba. Wa'yansu sun zo ‘yan ci da ceto, ‘yan neman a samu kuɗi a zuba aljihu, suna wanke Bola Tinubu. Kwana-kwanan nan ko wata 3 ba a yi ba, samarinmu da suke Legas aka ƙwace baburansu, aka hana su yin haya a caɓa, aka kore su. In ka ɗauko babur ɗin ma za ka tafi da shi gida a buge ka, a ƙwace babur ɗin a yi raga-raga da shi. Haka aka koro 'yan arewanmu. Shugabanmu ne fa yake mulki, ɗan arewa Bahaushe, Hausa Fulani shi yake mulki, amma ake wannan takaicin ba wanda ya taɓa cewa ta tafar a sauƙi ya taimaki wannan talakawan. Kuma yanzu ake cewa su zo su zaɓi wannan mutumin da wanda aka ci uban 'yan ƙauyenmu a can, kuma zo su sake zaɓarsa. To in suka zaɓe shi, in ya ce zai yanyanka mana, akwai mai magana? Ya yanka a sai da namun ma ba wanda zai magana. Ina kira ga talakawan Najeriya, wallahi tallahi su kiyayi kansu, wallahi tallahi su kiyayi kansu, wallahi tallahi su kiyayi kansu. Mutanen APC ba tare suke da talakawa ba, kai ni zan iya ɗauka ma ba tare suke da Allah a zuciyarsu ba.
Alhaji Hussaini, an duba ai duk da haka akwai mataimaki ai in an sa misali kamar karɓa karɓa ne ai. Tunda Bola Tinubu ya samu daga ya yi ƙoƙari a 2015 ya ba da gudunmawa shugaba Buhari ya samu mulki bayan tsawon shekaru. Kuma gashi ya ɗauki Kashim Shettima daga arewa maso gabas, ba shi kenan za a tafi daidai ba kenan?
Kana nufin gudunmawar ya ba dan Allah ne? A dan wannan buƙatar ya ba da gudunmawar. Bai ba da ita dan Allah dan ƙasar ta ci gaba ba. In ya ba da ita dan Allah, me yasa Buhari yake kuskure ba a taimaka talaka bai yi magana ba? In dan Allah ya bayar. Sai iso ya ce ranka ya daɗe, ya za haka? Talakawa da suka cincirindo suke zaɓe mu kuma ana cikin wahala. Su yi faɗa da shi kowa ya ji. Duniya ta ji yana faɗa akan talaka. Ba shi yake juya sitiyarin gwamnatin ba? Kuma shi kenan yanzu sai ya zama To in ka zo ka ɗauki Kashi Shatima zai zo ya maka takarar mataimakin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa yana yin fawa ne? Me ya fawarsa? Ai ɗan bi ne kawai, ɗan anshin shata, sai abin da shugaban ƙasa yi. So da haka ina ganin kar mutum ya kuskure ya ganganci, ya yi kashi da rana ya tafi ya taka da dare. Ko mun ƙi, ko mun so, ko yaya za a yi, ko muna so ko ba ma so, talakawan Najeriya nan na arewa dole su yarda su jefa wa Atiku ƙuri'a, domin shi ne zai fi zama mafitar mu. Domin da baki-baki ne, a da baki kirin ne ga da baki-baki.
Alhaji Hussaini, ka koma PDP da ya sai ba mu sani ba.
A ni ban koma PDP, SDP nake yi. Amma ai ina duba aƙidata, ni ɗan NEPU ne. Dama kuma mu NEPU ci gaban ƙasa muke so. Wai NEPUn ce da neman cin gaban ƙasa muka samu kai Buhari ai. To idan Buhari ba zai biya mana buƙata ba, wa kake ganin kuma za ka ɗauko ka zo ya biya maka buƙata? Amma dai duk lalacewa naka naka ne, in ji mai kiɗa yake ko ba zai baka komai ba. Mu samu sauƙi, mu samu sa'ida, 'yan arewa su wala, su yawo yanda suke so. Ni na tabbatar kafin Buhari ya zo hau mulki, mutanen nan na kudu da aka zo, mutanen mu ma an yi fitsari, an ba su fitsari sun sha a kurkuku. Allah ya kawo mana Buhari. To da Buhari ya zo aka samu rangwame aka rage. Amma duk da haka rangwamen da muka samu ba rangwamen tsira muka samu daga bakin kura ba. Domin an sake shigowa da wani system ɗin, a je a kama mutum a garkame shi, dole sai ya sayar da gonarsa ta gado, ya sayar ɗin shanun nomansa, ya biya kuɗin fansa, a zo a baiwa 'yan kidnapping. Wannan ta zo ta shiga. Saboda haka ina ganin ni a yanzu a ganina, wallahi tallahi, in dai Bahaushe Hausa Fulani ya kuskura ya yi ganganci ya zaɓi Bola Tinubu, to kashinsa ya bushe. Ni ganau ne ba jiyau ba ne. Lokacin da aka yi APC ina loda shanu ina kaiwa Lagos. Da muka je an ba da odar APC su zo, yan OPC su zo kara shanu, duk Bahaushen da suka samu da Fulani su yanka shi. Ni na biya kuɗin odar dukkan kokarar da take gunda gora, na ce a ɗauka in sun zo mai fatattaka su mu kwaci kanmu. Sai da wannan wutar ta taso, Sani Abacha kunnen ya ba da oda, sannan tukunna muka samu sauƙi. Shi yake mulki a lokacin. Saboda haka idan ni ina ganin in ma ya manta, bai kamata uwar ɗa ta manta ba. Idan muka yi kuskure muka yi fargajaji, to jikinmu zai ji.
Wato Alhaji Hussaini, duk waɗannan abubuwan ai ba za a ɗora wa Tinubu ba, tunda a lokacin ai ba shi ne gwamnan Lagos ba ma. Lokacin OPC ɗin nan da ake magana zamanin Abacha, ai Tinubu ba sai da aka dawo mulkin farar hula ne ya zama gwamna.
To da aka dawo mulkin farar hula ya zama gwamna, haka ne? A mulkin farar hula mutanen sun tsira? Ai ba su tsira ba. A cikin ha'ula'in suka sake shiga. Kuma yanzu ma ha'ula'in za su shiga. Ni ina ba da shawara. APC dai wanda muka yi shekara 14 muna adawa ta kafa zaɓe. To ni a gani na bai kyautu ɗan Najeriya, in dai ɗan Najeriya ne na kirki ɗan arewa, bai kyautu ya jefa mata ƙuri'a ba. Ina yi musu kasheji, kuma kar mutum ya yi ganganci ya komo ice da ya sani ba zai yi ba. Domin yanzu ma abin da muke magana da na sanin, wai me muke tsoro ne? Muna tsoron Atiku ana ce zai sayar da refinery, zai ciyo bashi, arzikin ƙasa zai tafi, talaka za su sha wuya, za a ƙara kuɗin mai, me ya ragu a ciki, me ba a yi ba a yanzu? A gaya mun me ba a yi ba.
Alhaji Hussaini, mu dawo ƙarshe. Waɗannan kuɗin da ake magana, canjin kuɗin nan. Ai kwanan nan an ji labarin masu biliyoyi a gida waɗanda suka hana kuɗi, wajen kashi 80 cikin 100 na kuɗin Najeriya na gidaje ne. Ai sun fara fito da kuɗin.
To su waye? Su waye?
Ka gani, dole su fito da kuɗin su canja ai.
To sun san su waɗanda suka fito da kuɗin. Ai kai ba za ka san su ba, ni ba zan san su ba, kuma kuɗin su ba zai ciwon kai ba. Ko ka ci ci za a yi, za a karɓi kuɗin su a canja musu. Na wanda zai cutu shine mai ƙaramin ƙarfi. Ka je a tura kana da miliyan 5, a je a ce ina ka samu. Amma masu wannan miliyoyin suna duk da mutanen banki, ina ruwansa da wani maganar wani, za wani ma zai san suna da kuɗi. Inda ana so a haka ɗin a bari har yanzu ta zo ba a binciki me yake faruwa a ƙasar ba.
Alhaji Hussaini, mu rufe gaba ɗaya, me zaka ce wa shugaba Buhari? Na san kai matuƙar mai mara masa bayani, musamman kafin zaɓen 2015.
A to ni gaskiyar magana yanzu ni ba na mara masa baya. Allah ya sani ba na mara masa baya. Wane daɗi na ji da wahalar da na sha, wane ceto muka samu wanda za mu mara masa baya? Yanzu in muka tafi ƙaramar hukuma, duk wanda ka gan shi a ƙaramar hukuma yana iskanci, ba ruwansa da talaka. Wallahi tallahi nake ga maka, ni dai a wurina ba a taɓa yin mulkin da talaka yake cin uwar wahala irin wannan ba. Ka san dai ni shekaruna sun kai.
Ko lokacin da muka ja masara a ƙar aka yi NPC da PRP, talaka bai sha wahala kamar yanzu ba. Saboda me? Saboda baya samun taimako. Wallahi yanzu za ka ɗauki ₦2,000 ka tafi kasuwa a matsayinka na talaka, manda da barkono ba zai iya so maka manda da barkono za ka sha a gidanka ba. Saboda haka balle kuɗin mota, in za ka tafi gun da ake biya 100, yanzu sai ka biya 250 ko 300. Gun da ake biya 300 za ka biya 500. Kaga in za ka biya 500 biyar sau biyu 1,000 kenan. Talaka mutumin ƙauye yaushe zai aikin da zai samu ₦1,000? Kuma kullum ana tanadin a ƙarawa talakawa masifa, kuma shugaban ƙasa yana ji yana gani bai taɓa magana ba. A ce za a ƙara kuɗin mai, har yanzu shugaban ƙasa yana gani bai yi magana ba. To a gani na ni dai gaskiyar magana, magana talaka baya gaban mutanen APC. Magana dai za su yi su gina kamfaninsu, su ɗebi shiyarsu, su zuba aljihunsu suke yi, amma ba magana talaka.
Amma Haji Hussaini, ka san gyara wahala ne fa da shi. Idan an yi shekaru misali an yi zargin ana barna, in an zo gyara dole sai an daɗe ba a samu ba.
To me aka fara gyarawa? Ai sai ana ɗaura ɗan ba'ai a ce ga an fara gyaran irin abu kaza, an samu gaba, an samu gyara. Me aka fara gyarawa? Ai abin da muka ce me aka fara gyarawa, mu ga abin da aka fara gyarawa a gaya mana. In an gaya mana abin da muka fara gyarawa, mu muna da idanu, muna da kunne, abin da aka fara gyara sai mu gani. An gyara wa dai waɗansu mutane wanda ba su ya wahala a jam'iyya ba, an ba su ministoci, sun zo sun ɗebi dukiyarsu. Haka ne? Saboda haka babu wani ɗan siyasa tubur tubur ɗan siyasa wanda aka taimake shi a matsayin ɗan siyasa ne don ya zo ya taimaki mutanensa. Kuma a ministocin Buhari yanzu ba za ka tsammanin ba za ka samu ministan da za a ce ya je garinsu ya zauna ya yi kwana 3 a garinsu yana ganin talakawa, yana wanda yake neman taimako yana taimaka mishi ba. Babu. Kuma bai taɓa bincike ba. Ai ya kamata duk sanda kake wa mutum, in ka bashi mukami, ka bai mutum minista shekara 8, ba za ka taɓa bincika sa me yake faruwa ba? Ko daidai yake yi, ya kamata ka bincika ka ce me yake faruwa aka ji shiru. Saboda babu.
To ai Haji Hussaini, watakila sun kware ne, sun iya aiki, shi yasa aka ƙyale su.
Eh, sun iya gaskiya. Iya aikin da aka da na sani ne wanda ka sani na ɗan Najeriya ko? Ya ɗauka ya arzuta kansa sannan ya ce ya iya aiki. Saboda haka wannan abubuwan mu dai da muka yi shekaru muna buga siyasa, to mu har yanzu ba mu ga daidai ba. Domin abin da ya sa ka faru ke gaya maka wannan, mu jinin siyasa ne. Jinin siyasa ne, mun santa, mun san yadda ake yin asalin ayi siyasa. Ana yin ta ne dan grassroots na ƙasa su huta, su ji daɗi, su samu sa'ida. Saboda haka ni dai yanzu in dai wani zai ji shawara ta, to wannan takun sai mun canja.
Akwai wani abu ko da kar na manta ba, shugaba Buhari a wata hira da aka yi da shi kwanan nan ya nuna kamar in ɗan Najeriya ma yana jin ko yunwa ne, shi ya ga dama ga noma nan mutane su je su yi ta yi. Ƙasa Allah ya ware ya hore wa Najeriya.
Ya bai wa talakawan Najeriya taki ne? Kuɗin tallafin da muke da shi, kuɗin da ake samu na ranar ban fetur, an sayi taki an tura talaka an ce a raba a ba su kyauta. Ba ƙara kuɗin takin ake, an taɓa yin noma, noma ba taki me ake cewa? Me ake cewa noma ba taki? Wahala. Dan ka tura mutane ka ce zai sha wahala baka ba su taki ba. Mu ɗauka shinkafa da za a yi. Shinkafa da ake zuwa a taki ba da takin zamani ake yi ba. Mutum zai je isa lita ₦400, ya je isa a inji sai ya sa lita 3 kamun injin ya cika. Kuma injin ba zai iya yana aiki ba. In ka sa lita 3 ka zo ka sayi taki buhu 30,000, za ka iya noma sama da aika biyu? Ba za ka noma ba. Saboda ka da ka bai mutane tallafin taki kyauta, kuɗin nan na gwamnati ne, sai a saya a je a ce to in an sayi takin nan ma ko da 30,000 aka saya, a je talakawa ku je ku biya 3,500 biyar. Maza ku ɗauka a sayar. Kuma kar a bari ya shiga hannun wani ɗan kasuwa wanda za a yi almundahana. To yanzu in ba 'yan kasuwa aka bari suke cin kasuwarsu ba, ina ruwan gwamnati? Komai gwamnati tana cewa ta janye hannunta, za a janye tallafi, za a janye tallafi. To kenan shi kenan wannan gwamnatin da muka zo muka taimaka ta ci, so take ta kashe talakawa. Mu ma muna muka ƙoƙarin mu batta saboda gudun kada mu samu zunubi mu ma a ciki. Domin in an ka taimaka aka yi wani abu na wanda mutane suka sha wahala, kai ma kana da rabo rana gobe kiyama. In ka taimaka aka samu lada, kai ma kana da kamasho.
Alhaji Hussaini, me yasa ka zaɓi Atiku akan maganar Rabiu Musa Kwankwaso?
A'a, ba ai maganar Kwankwaso ba zai iya cin zaɓe ba. A da ni shawara ta Kwankwaso zai ɗauka. Idan an yi faɗa da shi da Atiku an ɓata an yi wani abu, to a nemi masalaha a yi sulhu. In aka nemi masalaha a zauna a yi masalaha, a yi sulhu, a gane kowa ya gane kuskurensa dai wanda ya wani laifi ya ahuwa. Kuma a zo a haɗu a yi gwamnati mai ƙarfi wanda za ta taimaki talakawan nan. Wannan ina ganin shi ne ya kamata yi. Da dai ni zai ji shawara ta, da dai ni zan same shi in ba shi shawara zan roƙe shi.
Ba ma shawara ba, zan roƙe shi ce yayi wa Allah, yayi wa Annabi, yayi wa darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya haƙura da takara, ya zo ya mara wa Atiku baya. Hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yasar ba. Saboda idan aka haɗu aka dunƙule aka yi wani abu mai kyau, duk wannan barazanar da ake mana sai an daina. Wancan su ɓalle su ce Inyamurai ne za su yi wannan, a ce haka kaza kaza za a yi. To mu mun yadda ai ko ware mu ko ƙasar za a raba da Kano da Adamawa tare muke, ba za mu rabu ba. To tun da ko ba mu rabu a wannan ba, to bai kyautu kuma siyasa ta raba mu ba. Mu zo mu haɗu mu yafe wa junanmu, mu yi wa kanmu ahuwa, mu ɗinke, mu gudu tare, mu tsira tare. SDP nake. Kuma ina tabbatar maka tun da Atiku ya shiga takara har yanzu ban gan shi da idanuna mun zauna mun yi wata magana ba. Amma dai abin da ya dace ya kamata na yi.
Shikenan Alhaji Hussaini, mun gode ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum, ni ma na gode. Allah ya saka da alkhairi.